Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, ma kowane abu yana da fuska, kuma fuskar addinin Musulunci shine sallah, don haka ku tabbatar babu ɗayanku da ya ɓata ko munana fuskar addinin shi. Sannan ya ce, matsayin sallah a cikin addini kamar na kai ne a tare da gangan jiki. Ya ƙara cewa, misalin sallah farillai biyar kamar na haskakakken rafi ne mai gudana a ƙofar gidan mutum, wanda zai wanke kanshi sau biyar a rana yana fitar mai da datti. Ya ƙara cewa sallar mutum a zahiri haske ne a zuciyar shi, don haka duk wani mai buƙata zai iya haskaka zuciyar shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ba a mayar da addu'ar mutum uku, addu'ar mai azumi a yayin buɗe baki, na adalin shugaba da na mutumin da aka cutar. Allah na sa addu'ar ta ɗaga sama sararin samaniya, sannan a buɗe musu ƙofofin aljanna. Kuma Allah ya ce, da izzata zan taimaka ma, ko da bayan wani lokaci ne. Tirmidhi. Mu sani addu'a takobin mu'mini ce. Allah ya ba mu ikon tsaida da sallah tare da yin addu'a. Amin. Mutuwa gaskiya ce, rayuwa ma gaskiya ce, sai dai duniya ba gurin zama ba ne, ba a halicce mu don mu tabbata a gidan duniya ba. Ko muna so ko ba ma so, dole wata rana mu sanya rigar mutuwa domin rigar rayuwa aro ce aka ba mu. Mu sani muna da mutum biyu a duniya, wanda ya sayi ransa ya halaka ta da wanda ya sayi ransa ya ‘yanta ta. A cikin Alkur'ani Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, 1. Kullu nafsin za'iqatul maut, inda duk ku kasance mutuwa za ta riske ku, kuma ko da kun kasance ne a cikin ganuwoyi ingantattu. 2. Ni ne Ubangiji da ya halicci mutuwa da rayuwa, domin in jarrabi wannan ku ne ya fi aiki kyakkyawa, ni ne mabuwayi mai hikima. 3. Kuma lallai ne makoma da ƙarewar lamura zuwa ga Ubangijinka kawai suke. 4. Dukkan wanda yake kan ƙasa mai ƙarewa ne, kuma fuskar Ubangijinka mai girman jalala da karimci ita ce take wanzuwa. 5. Dukkan rai mai ɗanɗanar mutuwa ne, sa'an nan izuwa gare mu ake mayar da ku. 6. Kuma Allah shi ne wanda ke rayarwa kuma yake matarwa, kuma a gare shi ne sabawar dare da yini suke. Shin ba za ku hankalta ba? 7. Kuma Allah ba zai jinkirta wa wata rai idan ajalinta ya zo ba, kuma Allah masani ne ga abin da suke aikatawa. Banda waɗannan akwai ayoyi da dama da ke magana akan mutuwa. Mu sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya fi mu san bayinsa, kuma mutuwa tana nan tana jiran lokacinmu ya yi ta ɗauke mu. Allah ya ji kan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, mu kuma ya kyautata ƙarshenmu idan namu ya zo. Ɗan Adam ajizi ne, a kullum cikin zunubi yake, sai dai mafi kyawu a cikinmu shine mai tuba da barin wannan aikin laifi da gaskiya da zuciya ɗaya saboda Allah Maɗaukakin Sarki. A cikin Alkur'ani Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, 1. Ka ce, ya ku bayina waɗanda suka yi wa kansu barna, kada ku yanke ƙauna daga rahamar Allah. Haƙiƙa Allah yana gafarta zunubai gaba ɗaya. Haƙiƙa shi Allah mai yawan gafara ne mai jin ƙai. Suratul Zumar 53. 2. Ku nemi gafarar Ubangijinku, lallai shi mai gafartawa ne, sai ya aiko muku da ruwa mai kwarara daga sama. Suratul Nur 10-11. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin waɗannan hadisan ya ce, 1. Ya ku mutane, ku tuba zuwa ga Allah, cewa ni ina tuba cikin yini sau 100. Muslim. 2. Babu wani musulmi da zai aikata laifi sai mala'ika ya tsayar da shi har sau uku, wato ko zai tuba. In har ya tuba, to kuma ba za a yi masa azaba ba ranar alkiyama. Jama'a mu yawaita istighfari, Allah ya ba mu ikon tuba amma ba na muzuru ba. Amin. A cikin Alkur'ani Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, 1. Haka nan muka sanya ku tsaka-tsakin al'umma, wato zaɓaɓɓu masu adalci, don ku zamo shaida akan mutane, ku kuma manzo ya zama shaida akan ku. Suratul Baqara 143. 2. Ya kuma abota littafi, Yahudu da Nasara, kada ku wuce gona da iri a cikin addininku, kada ku faɗi komai akan Allah sai gaskiya. Suratul Nisa'i 171. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, haƙiƙa wannan addini mai sauƙi ne, babu wani wanda zai tsananta a cikin wannan addini face sai addinin ya rinjaye shi. Don haka ku daidaita, ku kusanto, ku yi bushara, ku nemi taimako ta hanyar sammako da yammaci da wani yanki na dare. Buhari. Yawaita ibada na da kyau, amma mu kiyaye tsanantawa da wuce gona da iri. Allah ya ba mu iko. Amin. Neman ilimi wajibi ne akan dukkan wani mai rai. Yana da matuƙar fa'ida da lada a gare mu a wannan duniya da ranar gobe kiyama. Kar mu sake mu ce mun gaji da neman ilimi, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ce, Ya Ubangiji, ƙara mini ilimi. Sannan a wannan hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, 1. Neman ilimi wajibi ne ga dukkan musulmi da musulma. 2. Mai neman ilimi shine mai neman rahama, kuma neman ilimi yana daga cikin rukunin musulunci. Dailami. 3. Mafi tsananin hasara da mutane ranar tashin alkiyama su ne mutum wanda yana yiwuwa a duniya ya nemi ilimi bai nema ba, da mutumin da ya sanar da ilimi bai yi aiki da shi ba. Ɗan Askar. 4. Duk wanda Allah ya nufa da alheri to zai fahimtar da shi addini. 5. Duk wanda ya fita neman ilimi yana daidai da wanda ya fita jihadi. 6. Duk wanda ya kama hanya ta neman ilimi, Allah zai sauwaƙe masa hanya har zuwa aljanna. Tirmidhi. Allah ya azurta mu da ilimin addini mai amfani. Amin. Kyakkyawan ɗabi'a halin mutum ne na ƙwarai. Kyautata halayyarmu da mu'amalarmu tare da jama'a shine abin da ya dace a gare mu. Kamar yadda ya zo daga manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, amin, ya ce, 1. Duk wanda yake so a kare shi daga wuta, sannan a sa shi a aljanna, to ya riski mutuwar shi yana mai imani da Allah da ranar alkiyama. Sannan ya kyautata ma mutane yadda yake so su kyautata mai. 2. Lallai Allah baya kallon yanayi ko kuɗinku, sai dai ya kalli zuciyoyinku da halayenku. 3. Lallai Allah mai kyau ne, kuma yana son kyau. Ji da kai yana nufin ƙin gaskiya da kallon mutane ƙasa-ƙasa. Dukka an karɓo daga Sahih Muslim. Allah ya ba mu ikon kyautata halaye da ɗabi'unmu. Amin. Nema da roƙon shiga aljanna wajibi ne ga dukkan wani ɗan adam. Sannan aikata ayyukan ƙwarai gare mu domin neman aljanna tilas ne a kanmu. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, wanda ya roƙi aljanna sau uku, aljanna za ta ce, Allah ka shigar da shi aljanna. Wanda ya nemi tsarin Allah daga wuta sau uku, wuta za ta ce, Allah ka tsare shi daga wuta. Tirmizi. Mu sani cewa 1. Allah na da sunaye 99, duk wanda ya yarda da ma'anarsu kuma ya aiki daidai wa daida zai shiga aljanna. 2. Duk wanda ya gina masallaci yana mai neman yardan Allah, Allah zai gina masa gida kwatankwaci a aljanna. 3. Duk wanda ya mutu ya riski Allah ba tare da haɗa shi da wani ba, zai shiga aljanna. Sahih Buhari. Akwai hanyoyi da dama na neman aljanna. Mu kiyayi salwantar da lahiranmu akan wani takaitaccen jin daɗi na rayuwar duniya. Allah ya ba mu iko. Amin.